Babban bankin ƙasa wato CBN ya ƙaddamar da wani tsari wanda zai bayar da tallafin naira miliyan 5. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma kada ku manta ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Babban bankin ƙasa wato CBN ya ƙaddamar da wani tsari wanda ake kira 100 for 100, wato Policy on Production and Productivity. Shi dai wannan tsari an fidda shi ne domin bayar da tallafi ga masu kamfani mai zaman kansa, wato waɗanda suke da kamfani wanda kamfanin mai zaman kansa ne. Za a bayar da tallafin naira miliyan 5 ga dukkanin wanda ya san ya cika wannan, ko kuma yana da kamfani wanda yake da zaman kansa, sannan kuma yana da sharuɗan da suke buƙata, sannan kamfanin nasa ya kasance akwai rijistan kasuwanci wato CAC da kuma shaidar biyan haraji, ba da haka da sauran takardu waɗanda dukkanin mai kamfani mai zaman kansa yake da su. To an fidda, sannan an ba da wannan dama ga dukkanin wanda ya san ya mallaki wannan da ya cike domin bayar da tallafin naira miliyan 5. Sannan kuma za a ba wa kamfani sama da guda 100 za su mori wannan tallafi. Saboda haka idan ka san kana ɗaya daga ciki ko kana sha'awar cikewa, to sai ka duba ƙasan wannan bidiyo description, akwai link na wannan shafin da za ka cike, sai ka danna. Da ka danna zai kawo ka cikin nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine shafin. To da ka shigo sai ka shiga nan inda aka rubuta "Submit your document". Amma kafin nan yana da kyau ka yi ƙasa domin ka karanta ka ga dukkanin abubuwan da ake buƙata wajen neman tallafin da yanayin yadda za a biya da abubuwan da ake buƙata da sauransu. Duk komai akwai shi a rubuce a cikin shafin. To bayan ka tabbatar ka kammala karanta komai, sai ka zo nan da aka rubuta "Submit your document", sai ka shiga kamar yadda kuke gani. Da ka shiga za ka jira shi ya buɗe. To idan ya buɗe, akwai inda aka rubuta "Register" nan kenan, sai ka danna. Da ka danna zai kawo ka inda za ka sanya first name, sai other name, sannan sai last name. Sai nan ka sa sunan kamfani, sannan nan sai ka sa RC number, wato number CAC ɗinka kenan. Sannan sai nan sai ka sa company TIN, wato lambar harajinka, ita ma za ka sanya a nan. To da ka yi nan sai ka danna next. Daga nan zai kawo ka wani shafin, nan ma sai ka ciccike dukkanin abubuwan da ake buƙata. Wannan tallafin iya waɗanda suke da kamfani masu zaman kansu ne. Idan baka da kamfanin da yake da zaman kansa wanda kama rajista da kasuwanci ko in ce gwamnati, to idan kai next ɗin akwai wasu shafukan wanda ta iya kai baka da wani abubuwan da ake buƙata. Kaga za ka zo ka wahalar da kanka. Amma idan har kamfanin ka mai zaman kansa ne, kana da wasu takardu dukkaninsu wanda ake buƙata da kuma irin su account number na kamfani da sauran ma'aikata da sauransu. To idan kai next za ka ga iya fejikan da ake buƙatar cike komai. Idan har kamfanin naka yana da wannan rijistar, to duk baka da matsala wajen cikewa. Ko me aka nema kana da shi dama, sai ka shigar. To bayan ka kammala sai ka yi submitting. Daga nan kuma sai a jira sakamakon abin da za su sake sanarwa. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Allah ya ba mu sa'a, na gode.